To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da ƙara dawowa a cikin wannan shiri na mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta. Idan ba ku manta ba, kafin mu je hutun rabin lokaci muna tattaunawa ne da Malam Umar Abdullahi Sade a inda muka ɗauko kissar baban annabawa Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim, muka je mu ɗan shakata mu dawo. Yanzu za mu juya mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ala gafarta malam, hakika tarihin Annabi Ibrahim yana da faɗi.
Na'am.
Dole sai dai a ɗauko shi gaba-gaba.
Na'am.
Akan haka muka tafi. To yanzu ina so ka ɗaura daga inda muka tsaya.
Na'am.
Gare ka.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na'am.
Kamar yadda muka faɗa, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya tashi a wannan yankin, an haife shi a Babil, sannan babansa ya koma Harran.
Na'am. Na'am.
Babil yana Iraki, sannan Harran kuma yanzu haka yana ƙasar Turkiya.
Na'am. Turkiya.
Sannan kuma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya tafi ƙasar Sham, ya tafi Misra, ya je Makka.
Na'am.
To za mu bi waɗannan matakai-matakai a cikin Alƙur'ani.
Na'am. Na'am.
Insha Allah ta'ala.
Na'am.
Za mu fara daga matakin da ya matakin annabi, farkon da'awarsa da ya yi, da mataki na farko kenan, wanda shine farkon da'awar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu da ya yi wa babansa.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Na'am. Wato da'awar shi ta farko ya fara ne daga gida.
Ya fara daga gida.
Na'am. To bayan ya kare da mahaifin shi sai ya
Na'am. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam bayan ya kare da mahaifinsa sai mutanensa.
Na'am. Na'am.
Ko kuma ce yana haɗawa, amma da mahaifinsa ya fara.
Na'am. Saboda ita mu'amala da mahaifi daban take. Na'am.
Yawwa, yana haɗawa duka.
Na'am.
A lokacin da yake so mahaifinsa ya shirya, haka nan yana so kuma mutanensa ma su shirya.
Su shirya.
Amma in an ce a mataki ne na farko waye ya fara, sai a ce mahaifinsa, sannan kuma sai mutanensa.
Na'am. Na'am.
Mutanensa nan kuma kala-kala ne, waɗansu suna bauta wa gumaka, waɗansu suna bauta wa taurari.
Na'am. Na'am. Na'am.
Mutanen Harran kamar yadda muka ambata daban, mutanen Turkiya a wancan lokacin garin da ya je din, mutanen Babil ma da abin da suke bauta daban.
Mutanen Turkiya kenan a yau. Na'am. Na'am.
Sannan kuma shi Fir'aun da suka haɗu, Fir'aunu Misr a wancan lokacin, shi ma abin da yake munazara ko tattaunawa da suka yi da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ta bambanta da sauran.
Na'am. Na'am.
Dan su waɗancan
Annabi Ibrahim ya yi haɗu da Fir'aunan.
Fir'aunan Misra, ai Fir'auna lakabi ne na sarakunan Misra a da,
Ok, ba Fir'auna na Annabi Musa ba.
ba Fir'auna na Annabi Musa ba, shi ma daga cikin sarakunan Misra.
To wani sarki kenan a cikin. Na'am. To ai gara ka ɗan tantance mana.
Eh, ka san ai tun daga zuwan Fir'aunan Annabi Musa ne sunan Fir'auna ya shahara, ko kuma ce yayi tsauri, ya zama mummuna sosai.
Yau. Na'am. Na'am. Ya shahara. Na'am. To.
Tunda ai shine ya fi shahara da yanayin yadda yake da taurin kai.
Eh, ƙwarin gaske.
Saboda haka ina tsammani la'alla su ma da haka suka ga cewa bai kamata ba su ci gaba da lakabin Fir'auna ba a matsayin sarkinsu.
Da gaskiya ne. Na'am. Wato amma asali ita Fir'auna wato sunan sarauta ne.
Eh, amma lakabi ne, sunan sarauta ne, za a iya ce masa Fir'aunu Misr.
Ko waye ya hau za a iya ce mishi Fir'auna. Misali yanzu kaga kaman a ƙasar mu Najeriya misali, kaga akwai a ce Lamido.
Lamido na sarauta,
Kaga shi Lamido sunayen na sarauta. Duk wanda ya hau sunan shi Lamido.
sunansa Lamido.
Na'am, kaman a ɓangaren Fulani kenan, kuma a ɓangaren Bare Bare a ce Shehun Borno da makamantan wannan.
Eh, eh, amma da asalin sunansa kuma na daban.
Amma da asalin sunan shi wato sunan sarautan ne.
Na'am.
Na'am, to na fahimci wannan da kyau.
To da wannan da'awar da abin da suka yi, da kuma abin da annabi, sai kuma abin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya zo a Makka.
Na'am. Na'am.
A Makka ma abu biyu yayi: gina Ka'aba da kuma kissarsa da ziyarar da yayi wa ɗansa, ita ma wani abu ne daban.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Gina Ka'aban nan kuma wani abu ne da yake da alaka da aikin haji, da wajabta aikin haji, da tafiye-tafiyen inda ya je wanda suke da alaka da aikin hajin mu a yau.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma abu na uku ko mataki na uku still a nan Makka shine ajiye iyalansa da ya yi. Farko ya fara ajiye iyalansa, daga baya ya kawo musu ziyara, daga baya ya zo aka gina Ka'aba.
Allahu akbar. Duk dai a nan Makka.
Duk a nan Makka.
Na'am.
Aka ya ajiye iyalansa, ya kawo wa Annabi Ismail alaihi salatu wassalamu ziyara, aka zo aka gina Ka'aba, suka gina Ka'aba tare da Annabi Ismail.
Ziyara. Allahu akbar. Na'am.
Wannan su ne matakai a dunkule, sai kuma komawa da ya yi garinsa je ya mutu a ƙasar Falastin.
Na'am. Allahu akbar.
Na'am.
To Allah maɗaukin sarki ya dace da mu.
Amin.
Hakikatan malam ka fara lasa mana mai a baki. Za mu so mu ji waɗannan matakai da Annabi Ibrahim ya bi na tarihin rayuwarsa.
Na'am.
Da mataki-mataki don mu fa'idantu da ainihin ƙissar. Da haka ina ganin zan so ka fara mana bayani akan matakin farko na da'awar Annabi Ibrahim. Mu ga kuma wani haske za mu Ɗosano daga rayuwar wannan dattijo alkhairi, baban annabawa, Annabi Ibrahim.
Na'am. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
Na'am.
To watakila zan dan mai da mu, ko ba baya zan ce zan mai da mu ba.
Waiwaye ne wai.
Eh, waiwaye adon tafiya.
Na'am.
Gabanin wasu annabawa akwai ayoyi da Allah Maɗaukakin sarki yake ba su, ko mu'ajizozi ko littattafai.
Na'am. Eh, haka yake.
Wanda shi ma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya tabbata an ba shi wannan littafi, an ba shi wasu takaddu kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana a cikin Alkur'ani, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana bayani.
Na'am. Na'am. Na'am.
Hakanan malaman musulunci sun yi bayanin menene ake nufi da waɗannan takaddun.
Na'am.
Ina ga masu kallon mu da sauraron mu za su ji, za su so sanin
A ni ma zan so in san wannan.
waɗannan takaddu. Na'am.
Na'am.
To suhufi Ibrahima wa Musa, kamar da Allah madaukakin sarki yake cewa inna hadha lafi suhufi ula suhufi Ibrahima wa Musa.
Suhufi Ibrahim wa Musa. Na'am.
Lalle hikimomi da kuma wa'azantarwa bai takaita akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Hakanan akwai irin waɗannan hikimomin da wa'azantarwa da nisantar da mutane zuwa ga daga duniya da kuma kusantar da su lahira.
Na'am.
Akwai wannan abun a cikin me littattafan farko ko takaddu da aka aiko wa annabawan farko.
Na'am. Na'am.
Su ne me? Su ne suhufi Ibrahima wa Musa.
Da Musa. Na'am.
Takaddun da aka ba wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da kuma takaddu da aka ba wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Araf da waɗansu wurare.
Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan a littattafan, menene ake nufi da suhufi Ibrahim?
Na'am.
Takaddun da aka ba wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, waɗansu malaman musulunci sun yi bayani mai ake nufi. Waɗansu suka ce abin da ake nufi shine wasu takaddu ne da Allah maɗaukin sarki ya ba wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam wanda suke cike da misalai da hikimomi da wa'azozi.
Na'am. Wato wannan takaddun da kake nufi, kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi Alqur'ani.
Sallallahu. Na'am.
Annabi Isa Allah ya turo shi da Injila.
Eh.
Annabi Musa kuma Attaura.
Na'am. Na'am.
Haka ne?
Irin waɗannan.
Na'am, shine shi.
Saboda a dunkule akwai wuraren da Allah maɗaukin sarki ya ambata mana wannan.
Na'am.
Kaga Allah maɗaukin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani, qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah maɗaukin sarki ya ce ku ce kun yi imani da abin da Allah maɗaukin sarki ya, kun yi imani da Allah farko, da abin da Allah maɗaukin sarki ya saukarwa Annabi Ibrahim, da abin da Allah maɗaukin sarki ya saukarwa Annabi Ismail.
Na'am. Na'am. Ismail.
Wannan kaga a dunkule kenan. A wata ayar kuma Allah maɗaukin sarki ya ce qul amanna billahi wa ma unzila alaina.
Na'am.
Wancan qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina.
Ilaina.
Kaga wannan wannan a dunkule kenan.
Suratul Baqara da Suratul Al Imran.
Sannan kuma sai Allah faɗin Allah maɗaukin sarki cewa suhufi Ibrahima wa Musa.
Na'am. Na'am.
To wannan a dunkule kenan. Haka nan Allah maɗaukin sarki ya ce am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim.
Na'am. Alladhi waffa.
Ka gani, am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa.
Na'am.
Wannan duka ana ambaton Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ko kuma ana ishara zuwa ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam na takaddu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan ya tabbata a cikin hadithi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadithin da Wathila ibn al-Asqa ya ruwaito, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala unzilat suhufu Ibrahima alaihi salatu wassalam fi awwal lailatin min Ramadan.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. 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 Allahu akbar.
An saukar wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam takaddunsa ne daga wurin Ubangiji ta'ala da waɗannan misalai da hikimomi da wa'azozi daban-daban a cikin wannan takaddun farkon daren Ramadan.
Na'am.
A wace shekara?
Allahu akbar.
Allahu alam. A lokacin da yake raye.
Na'am.
Wa unzilat at-tauratu li sitti sinina madat, li sittin madat madaina min Ramadan, wal injilu kaza. Wannan hadisi ne ingantacce, Imam al-Albani a cikin Silsilar Sahiha ya tabbatar da ingancinsa daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa Na'am.
Ka kenan abu na farko akwai tabbacin tunda Allah madaukakin sarki ya ambata mana a cikin Alkur'ani. Sannan abu na biyu kuma ga yanayin yadda aka gaya mana yaushe aka saukar da wannan a cikin sunna.
Na'am.
Wannan yake nuna faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a cikin annabawa da suka gabata akwai waɗanda Allah maɗaukin sarki ya ba su ayoyin da a sanadiyan waɗannan ayoyin ne mutane suka yi imani.
Na'am. Na'am.
Wannan shine.
Kaga a nan za mu ƙara hasko wani abu cikin hasken wannan tarihi.
Na'am.
Wato ashe yadda Allah maɗaukin sarki ya saukar da Alƙur'ani a cikin watan Ramadana.
Na'am.
To Ya ƙara fito man da fallar watan Ramadana. Bayan Allah ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa, to a cikin watan Ramadana kuma aka saukar ma Annabi Ibrahim da suhuf nashi.
Na'am.
Haka nan Injila ta Annabi.
Sosai.
Allahu akbar.
Ƙwarai da gaske.
Allahu akbar.
Kaga wannan yake nuna alakar wannan ai yana nuna ma alakar annabawa.
Eh.
Ko in ce asalin musulunci.
Allahu akbar.
Ma'ana yadda kuke jin yanzu kuna da Ramadan.
Na'am. Annaba.
To a baya ma fa annabawa suna da Ramadan.
Allahu akbar.
Saboda me? Saboda Ubangiji ta'ala ya halitta lokuta daban-daban, ya fallanta lokuta daban-daban. Kamar yadda ya fallanta mutane, wani ya fi wani falala.
Na'am.
Ya saka wannan a cikin kaddaransa tun fil azal.
Na'am. Na'am.
Shi yasa mu kuma muke gadan waɗannan. Su sallah da azumi.
Allahu akbar. Na'am.
Ba mu ba ne muka fara.
Ba kan mu farau ba.
Ba kan mu farau ba. Sannan kuma har bayan mu kuma ba kan mu karau ba.
Kamar aikin hajji ma shi kanshi.
Aikin haji da sauransu.
Allahu Allahu akbar.
Don haka wannan yana nuna wannan fa'idar.
Na'am.
Ƙwarai da gaske.
To Allah madaukakin sarki ya dace da mu.
Amin.
To Allah gabata malam, ni fa na kosa in fara jin tarihin Annabi Ibrahim ɗin nan.
Na'am.
Domin ka nuna mana abin da faɗi. To zan so mu dan shiga cikin koda mataki na farko kafin Malam Abraman ya fara harara ta yi fara cewa lokaci yayi.
Matakai. Na'am.
Zan so in ji ko da mu dan fara shiga matakin farko a cikin kisar Annabi Ibrahim alaihi salatu wa taslim.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na'am.
Matakin farko cikin kissar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ko mataki na farko cikin kissar da'awar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, bayan Ubangiji ta'ala ya bashi annabta.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma Ubangiji ta'ala ya gaya mana cewa ya shirya da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam zuwa ga hanyar tauhidi da kaɗai ta Allah Maɗaukakin sarki.
Na'am.
To Allah Maɗaukakin sarki sai ya bashi, ya masa umarnin ya yi da'awa wa babansa mana. Mahaifinsa wanda shi ne mahaifin da ya haife shi, ba baffa ko kawu ko wani abu ba.
Ko wai wan baban, ba wai wan baban shi ba ne ko kanin baban shi.
A mahaifinsa, eh, mahaifinsa. Saboda me? Saboda hakan yana nuna muhimmancin na kusa da kai.
Allahu akbar.
Waye fi kusa da kai a duniya? Wanda ya haife ka. Babu waɗanda suka kai mahaifa.
Ƙwarai gaske. Wannan haka yake.
Sannan sai 'ya'ya ko kuma wanda suke kewaye da mutane.
Allah.
To wannan shine sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya fara kira.
Na'am.
Allah madaukakin sarki ya ambata mana a cikin surori daban-daban, akwai a cikin suratu Maryam, sannan akwai a cikin suratul An'am.
Na'am. Na'am.
Allah madaukakin sarki a cikin suratul An'am yake cewa wa idh qala Ibrahimu li abihi azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin.
Na'am. Allahu akbar.
Lalle hakika Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ce wa babansa Azara, babansa, kaga ba a ce baffansa ba ko?
Haka Allah.
Ya ce wa babansa Azara atattakhidhu asnaman alihatan, yaya za a yi ka ɗauki abun bauta, ka ɗauki gumaka su ne abun bautanka?
Subhanallah.
Lalle ina ganin ka da kai da mutanenka, wanda yanzu idan na gama bayani na ni da kai zan je in same su, to ina ganin ka lalle kuna cikin bata wanda yake mabayyani.
Allahu akbar.
Sai ya fara da mahaifinsa.
Allahu akbar.
Yanzu ni da kai muke magana, da kai da waɗancan ɗin wanda insha Allah ta'ala zan je in same su, to lalle kuna cikin bata mabayyani.
Na'am. Allahu akbar.
A cikin suratu Maryam Allah madaukakin sarki ya ambata mana wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya.
Na'am.
Lalle haƙiƙa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya kasance wa annabi ne, kuma ya kasance mai gaskiya ne.
Wannan siffofin shi ne.
Annabi sifofi ne na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kamar yadda muka gabatar a wasu annabawa.
Na'am. Na'am.
Idh qala li abihi ya abati, yayin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yake cewa babansa ya abati, ya kai babana,
Na'am. Allahu akbar.
lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a.
Na'am.
Me yasa kake bautawa wanda baya ji baya gani?
Gunkin kenan.
Baya ji baya gani, gunki kenan. Wala yughni anka shay'a, sannan kuma ba zai iya maka komai ba. Shi ba zai iya amfanar da kansa ba, sannan kuma ba zai iya maka komai ba.
Ba ta iya amfani da kai.
Inni ya abati, sai yake cewa ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yace ya kai babana, lalle hakika akwai wani abin da ya zo min daga ilimi na wahayi daga wurin Ubangiji ta'ala wanda kai bai zo maka ba.
Na'am.
Yanzu ni annabi ne, to ka bi ni zan shiryar da kai hanya wacce take madaidaiciya.
Allahu akbar.
Ya abati la ta'budi shaitan, ya kai babana kar ka bauta wa shaitan.
Na'am. Na'am.
Saboda idan mutum yayi da'a wa wani Allah to ya bauta masa.
Na'am. Da'a bauta ce gare shi.
Da'a wa wani Allah to bauta ce.
Na'am.
Wanda watakila bayani zai zo nan gaba.
Na'am.
Inna shaitana kana lirrahmani asiya.
Na'am.
Saboda shi shaiɗan ya kasance wa ga mai rahama wanda shine Ubangiji ta'ala, ya kasance mai sabo ne. Tunda shaiɗan ya saba wa Allah, to me yasa kai kuma za ka yi da'a wa shaiɗan? Abin da ya kamata shine ka yi da'a wa Allah madaukakin sarki da kai da shaiɗan din gaba ɗaya.
Subhanallah. Na'am.
Sai ya haɗa su gaba ɗaya wajen hukunci.
Na'am.
Sai ya ce ya abati, ya kai babana, inni akhafu an yamassaka azabun minar Rahman.
Na'am. Allahu akbar.
Lalle ina jin tsoron wani azaba daga wurin mai rahama.
Allahu akbar. Allah ke.
Kaga bai ce minal qahhar. Saboda me? Saboda yanzu da babansa yake magana, kuma matakin farko ake magana na ƙoƙarin karantar da baban cewa abin da yake kai kuskure ne kafin a je wani matakin na daban ta hanyar rarrashi.
Ana buƙatar Allahu da ta hanyar rarrashi. Allahu akbar.
Fatakuna lishaitani waliya.
Waliya.
Idan ka zo zaka zama masoyin shaiɗan.
Subhanallah.
Idan Allah maɗaukin sarki ya so ya shirye mutum, sai ya sa musulunci a cikin zuciyarsa.
Na'am.
Idan kuma Allah maɗaukin sarki ya so ko ya nufin ya ɓatar da mutum, sai ya sanya kafurci da kuma bijirewa Allah maɗaukin sarki da son shaiɗan da kuma bin shaiɗan.
Allah ka tsare mu.
Sai amin, sai baban yanzu an gama magana Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Mahaifinsa sai ya ce, qala, shi mahaifin, araghibun anta an alihati ya Ibrahim, shin yaya za ka bar abun bauta na, ka kyamace su, ka guje musu, ya kai Ibrahimu?
Na'am. Ka kyamace su.
Kaga shi ma sai ya ce ya Ibrahim. Sai ya ce la illam tantahi la arjumannak, idan baka bar wannan hanyar da kake kai ba, to haƙiƙa sai na jefe ka,
Na'am. Na'am. Subhanallah.
sai na maka rajimu. Wahjurni maliya, abin da nake so shine kai nesa da ni.
Wato kamar yana so ya kore shi kenan daga gida.
Eh, yana so ya kore shi, kai nesa da ni, na daina ganinka daga yanzu ko na daina ganinka na wani lokaci, ba na son ganinka.
Na'am. Na'am.
Sai ya ce salamun alaik.
Allahu akbar.
Duk da cewa baban yana kan shirka, sai ya ce aminci ya tabbata a kanka.
Na'am.
Sa'astaghfiru laka rabbi, amma da sannufa zan nemi gafaran Ubangiji na a kanka, zan nemi Ubangiji ta'ala ya gafarta maka.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Saboda me? Saboda Allah madaukakin sarki innahu kana bi hafiya, ai Ubangiji ta'ala shine ya halicce ni, ya halicce ka, sannan kuma zai iya yi mini rahama, sannan kuma zai iya maka rahama, zai iya shiryanka.
Allahu akbar. Allah ya shirye mu baki ɗaya.
Allah madaukakin sarki shine al'amarinsa ya game komai, ya game komai, wanda Allah madaukakin sarki yana da ikon yayi komai.
Allahu akbar.
Yanzu ina fatan Allah madaukakin sarki ya shirye ka. Amma kuma wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillah, amma fa ku sani cewa abin da kuke yi da kai da mutanenka, to bana tare da ku a cikinsa.
Na'am. Ba mujamala, babu irin haɗin kai.
Ai babu lamari na Ubangiji ta'ala da kaɗai ta Allah maɗaukakin sarki, to babu mujamala, babu sassauci a cikinsa.
Ko da ka taso kaga gidanku ana yi mahaifi.
Ko da mutum ya taso ya ga gidansu ana kuskure, ba zai tabbatar da su akan kuskure ba.
Allahu akbar.
Dole ne ya gaya musu kuskuren su, amma ya zama akwai hikima.
Cikin mutuntawa da girmamawa.
Dan kuskure idan an duba zatin kuskure, kuskure ne.
Na'am.
A kowaye ya yi kuskure, to in an duba zatin kuskuren sunansa kuskure.
Sunan shi dai kuskure. Na'am.
Ko mahaifi ne ya yi ko mahaifiya, ko ƙarami ne ko babba, ko na nesa ko ba, sai dai hukuncin da za a ɗora wannan wanda ya yi aikin, ko kuma irin uslubi ko hanyar da za a bi wajen nuna masa kuskure, nan ne aka samu bambanci.
Na'am. Na'am. Na'am.
Dole a samu bambanci kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi da babansa.
Na'am.
Sai ya ce asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiya.
Na'am.
Zai iya, ina fatan ya zama addu'ar da na yi na cewa Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta maka nan, to ban yi laifi ba.
Na'am. Allahu akbar.
Zan roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta maka.
A lokacin kuma yana shirka, yana ba musulmi shi ba.
A lokacin yana abin nan, amma dai shi ma dai kamar da ya ɗan ji wani abu a ransa.
Shi yasa ya togaciya.
Sai shi yasa ya yi togaciya.
Na'am.
Amma dai ina nan ina fatan Allah Maɗaukakin sarki ya shirye ka.
Na'am.
To wannan shine abin da kissar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam tare da babansa, mataki na farko wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana a cikin suratu Maryam.
Na'am. Na'am.
Dunkulalliyar kissa.
Algafta Malam Umar, kamar yadda ka sani kamar kullum, shirin namu haskakowa yake.
Na'am.
Kamar yadda muka sha faɗa, jin tarihin abu ne da muke bukata. Amma wace fa'ida, wasu darussa za mu fa'idantu a cikin wannan kisar?
Na'am.
Da haka zan dawo da kai baya. Cikin wannan dai sura da ka ambata cikin Suratu Maryam, kisar Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim.
Na'am.
Ka jawo aya da Allah ta'ala yake cewa zkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a.
Wala yubsir. Na'am.
Akwai darussa da zan so ka fito mana da su. Na daga ciki, innahu kana siddiqan nabiyya, ta'asirin gaskiya ga mai da'awa.
Na'am.
Yanzu shi Annabi Ibrahim gabanin ya fara da'awa sai da Allah ya faɗi siffar shi ta yin gaskiya.
Na'am.
To ban san hasken da zaka ƙara haskaka mana ba, so mun so da yawa zaka ga mutum mai da'awa ne, mai wa'azi, a wa'azin yana yin ƙarya, ko ya jawo hadisi da'ifi wanda yake bai inganta ba, ko ga mutum yana wa'azi yana so ya jawo hankalin mutane zuwa ga addini, amma kuma da labaran ƙarya.
Na'am.
Ban san ta'asirin da zaka ƙara mana ba akan ta'asirin gaskiya game da isar da da'awa.
Gaskiya. To gaskiya dai, shi amfanin gaskiya wajen karbuwa ko rashin karbuwa shine gaskiya shine kadai abin da yake yin tasiri a zukata.
Na'am. Allahu akbar.
Zai iya yiwuwa farko tukunna a farkon farko a ambaci ƙarya a karɓe ta ta wajen karɓa, ta karɓa a zukatan mutane, amma fa daga ƙarshe in sun gane cewa ƙarya ne, to tasirin zai dawo ƙasa da zero.
Ƙasa da zero.
Ƙasa da zero. Tasirin wannan abun da ake so ya musu tasiri zai dawo ƙasa.
Wato shi yasa Bahaushe yake cewa ƙarya fure take yi.
Eh, ba ta yaya.
To za a ganta haka fau, amma ba za a samu abin da ake buƙata ba.
Eh, a zahiri ba za a samu abin da ake buƙata ba.
Na'am.
Shi yasa dukkanin wanda ya yi ƙarya ya ƙirƙiri wani abu a addini ya danganta shi da addini baya cin nasara.
Allahu akbar.
A nan ne sirrin yake.
Na'am.
Dukkanin wani wanda ya yi ƙaryar addini ya danganta wani abun ƙarya cikin addini, ya sa shi ya surka shi da addinin musulunci, to sai ka samu abin nasa ƙaryar da ba zai je ko ina ba.
Na'am. Na'am. Bai je ko ina ba. Na'am.
Wannan ta ɓangaren addini kenan. Sannan mutuncin wanda ya yi ƙaryar kuma a lokacin da aka gano ƙarya ne, to a nan ma mutuncinsa yana zubewa warwas.
Na'am. Na'am. Subhanallah.
Shi yasa hatta kafirai sun tsani yin ƙarya.
Kafirai.
Kafirai sun tsani yin ƙarya.
Subhanallah.
Kuma hatta kafiri wanda ba musulmi ba, ko da a yanzu ne, in ya tabbatar kana da gaskiya cikin abin da kake gaya masa, to wannan abin shine zai sa ya karɓi abin da ka zo masa da shi.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Allah.
Ma'ana mutum ya zama mai gaskiya cikin kiran da zai yi zuwa ga wannan wanda ba musulmin ba ya karɓi addinin musulunci.
Na'am.
Ya zama mai gaskiya a cikin zuciyarsa cewa da gaske ke yana son wannan ya karɓi musulunci ne, ba wai yana kiran wannan ne zuwa ga musulunci dan ya karɓi musulunci dan wata manufa da yake zuciyarsa ba.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Wannan shine gaskiya irin na zuciya bayan gaskiya irin na baki.
Na'am. Allah ya sa mu cikin bayan shi masu gaskiya.
Saboda haka suna da amfanin gaskiya suna da yawa, kuma gaskiya tana daga cikin abubuwa masu girma wanda Allah maɗaukakin sarki ya sifanta bayansa waɗanda suke masu daraja.
Yana da yawa. Na'am.
Na'am.
To Allah malam, Annabi Ibrahim ya taso gidan da ba gidan musulmai ba. Amma duk da haka za mu koyi wani usulubi na girmamawa. Kaga da ya tashi sai ya ce ya abati.
Ya abati.
Bai kira sunan baban shi ga tsau ba. Kuma a addinin musulunci ya shar'anta mana girmama iyaye ɓangaren uwa da uba.
Na'am.
A ƙasar Hausa a kowane gida ana mutunta uba, amma ba kowane gida ake mutunta uwa ba.
Na'am.
Da wuya ka ga yaro ya kira sunan baban shi. Ban sani ba ko saboda mu maza muna ɗan mangari ne, za ga ana cewa baba, amma kuma sai ka ga uwa ana kiran sunanta.
Na'am. Eh.
Sai ga Annabi Ibrahim, mahaifin shi ba musulmi ba, amma bai ambace shi gatsau ba, bai ce mishi Azara ba, sai ya ce ya abati.
Sunan. Bai ambaci. Bai ce Azara ba. Na'am.
To ban san hasken da zaka haskaka mana ba, musamman ƙananan yara, na san ba za a rasa su ba suna kallon mu.
Suna kallon mu. Na'am.
Wato muhimmancin sakaye sunan iyaye, tun daga shi an samu iyayen da ma ba musulmai ba an mutunta su, kuma musulunci ya gaya mana cewa uba yana da haƙƙi, amma haƙƙin uwa ya ninka na uba har sau uku.
An mutunta su. Na'am. Haka ne.
Ban san me malam zai ƙara ba.
To kaga wannan ma wani abu ne mai muhimmanci da ka ambata da cewa uba yana da haƙƙi, amma haƙƙin uwa ya fi na uba da ya ninka, sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata har sau uku, sannan a na huɗu ya ambaci uba.
Ya fi na uba. Na'am.
Gaskiya ambaton sunan nan yana da muhimmanci, musamman idan ka kula da yanayin yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kaga dai shi ba musulmi ba ne.
Na'am.
Babansa, baban Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kaga dai shi ba musulmi ba ne.
Bai ba. Na'am. Amma kuma duk da haka.
Amma kuma duk da haka ya zo ya ambaci wannan, Ya ambace shi da lafazin ya abati, mahaifi.
Allahu akbar. Allahu. Na'am.
Wannan yake nuna cewa a ɓangaren duniya, al'amuran duniya, akwai haƙƙoƙin uba ko da ba musulmi ba ne.
Na'am. Mm. To, wato ba musulmi ba kwata-kwata.
Eh, ko da ba musulmi ba kwata-kwata zai iya yiwa.
Ballantana kuma ya zama musulmi ne amma kila an samu fahimta, kila kai ka fahimci sunna, shi ba Ahlus sunna ba ne.
Eh, shi ba ahli sunna ba ne.
Wato kai Ahlus sunna ne amma babanka ba Ahlus sunna ba ne. Irin manhajin
Ba shi yake nuna wai yaƙi shikenan yaƙi ya faru.
duk da haka yana da haƙƙi.
Yana da haƙƙi manya-manya tunda ai musulmi ne. Haƙƙinsa wani abu ne daban. Haƙƙinsa ta yadda ya zama wani abu daban, Allah ne ya ɗora maka haƙƙin.
Allahu akbar.
Wancan kuma ɓangaren abin da ya shafi addini shi kuma haƙƙin Allah ne.
Na'am.
Shi yasa wannan haƙƙin mutum ne, haƙƙin babansa ne a kansa.
Na'am. Na'am.
Wannan kuma haƙƙin Allah.
Allahu akbar.
Idan an zo haƙƙin Allah to nan ne babu ɗa'a, babu sauƙi.
Babu sauƙi. Mm.
Amma idan an zo haƙƙin uba, tunda kai daman manufarka shine yin ɗa'a wa Allah, to Ubangiji ta'ala ya ce ka girmama mahaifinka a cikin waɗansu al'amura, shikenan sai ya zama ɗa'a wa Allah Maɗaukakin sarki.
Na'am. Shi ma da'a ne ga Allah. Mm.
Kai kana yi ne don neman Ubangiji ta'ala ya yadda da kai, don kuma ka fita daga ya zama babu wani haƙƙi na uba a matsayinsa na mahaifi.
Ya yarda da kai. Amma ala gafata malai, ashe waɗanda suke ga sunan addini mutum za a gan shi ya fahimci addini amma ba sa shiri da ubansa, ashe wannan ba addini ba ne.
Ko ƙungiya, saboda ƙungiya, wane yana ƙungiya kaza, wane yana ƙungiya kaza, shikenan yaƙi ya faru a gida.
Wani. Mm.
Gaskiya wannan ba addini ba ne, ba addini ba ne.
Allahu akbar.
Bal babban amfanin hikima ko babban amfanin bi a hankali wajen mu'amala da mahaifi a lokacin da yake wannan yanayin shine zaka samu wannan abin ne zai sa ya tabbatar da abin da kake kai gaskiya ne.
Na'am. Na'am. Mm. Ka lallaɓa mahaifinka a hankali.
Ka lallaba shi, wannan abin shi zai nuna masa cewa tausayinsa kake ji.
Allahu akbar.
Don duk lokacin da mai da'awa ya zama waɗanda zai kira zuwa ga hanyarsa yana nuna musu fushi da nuna musu cewa kamar Ubangiji ta'ala ba zai shirye su ba, to a wannan lokacin ya zama kenan mutanen da yake kiran nasu za su fahimci cewa ba tausayinsu yake ji ba.
Mm. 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 To ko Allah ko ya sauƙi.
Allah maɗaukin sarki ya sauke.
Malam Umar, Allah ya saka da alkhairi. Ka koro bayani amma kuma Malam Abraman ya ce sai dai matsaya a haka.
Na'am. To.
Saboda lokaci ya riga ya mana halin nasa.
Na'am.
Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, sa'annan muna godiya gare ka, sa'annan muna ƙara miƙa ƙoƙon baranmu. Lallai malam ka dawo don ka ƙara fayyace mana waɗannan alkhairai da ke cikin kisar Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim.
Na'am.
Masu kallon mu da sauraron mu, da fatan an ji daɗin wannan shiri da muka gabatar muku cikin kisar Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim. Muna muku fatan alkhairi, muna barin ku cikin kiyayewa Allah da ainihin tsarewarsa, sai idan Allah maɗaukin sarki ya sa muna da rayuwa mako na gaba za mu zo mu ɗaura daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga manzanni wanda ilahu kai su madubaina, sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba. Kowarsa kire shi dan ganye za ya ga saɓani, in ban da ta'ala ban san mai share hawaye ba.